Injiniya Ibrahim ke magana, wanda kuka fi sani da Bin Harun Autofix. Har yanzu muna kan maganar mu na vibrating a mota. Banda abubuwan da na lissafo muku a baya, akwai wani abu kuma da yake iya sa mota ta yi vibrating a yayin da mutum yake tafiya. Wannan abun ba komai bane illa propeller. Motocin da suke zuwa da back wheel drive ko all wheel drive ko 4x4, ina nufin motar da take ja a baya ko motar da take ja gaba ɗaya, gaba da baya a haɗe gaba ɗaya, irin wanda ake ce ma 4MATIC ko four wheel drive ko all wheel drive, ko kuma motar da take ja 4x4 wanda za ka yi amfani da baya kaɗai, idan ka so ka jona gaba da baya. Irin waɗannan motocin su ma wani lokaci suna fuskantar wani matsala na vibrating, a ringa bincike a rasa menene. Propeller su idan ta samu matsala, ko propeller ko center bearing, idan suka fara yin weak, suna sa motar ta ringa yin vibrating. Kuma za ka iya ciro propeller a ƙasa lafiya lau, ka duba ka ga babu wani matsala a jikinta. Amma da za ka samu wata propeller ka sa, sai ka ga propeller ne matsalan. Ko kuma wani lokaci idan wadda take 4x4 ne, ita ƙaramar propeller wanda take yin connecting na gaba da baya takan samu matsala. Idan da za a cire ta a ajiye ta gefe a hau motar, za ka ga wannan vibrating ɗin ya daina. Idan aka maida ita kuma, vibrating ɗin zai ci gaba. Shi wannan vibrating, yanayin yanda yake yi shine, kana zaune a jikin motar, in kana tafiya, idan ka kai wani limit na speed, za ka ga motar tana wani grrrr haka. Daga baya kuma sai ya bari. Akwai in ka kai wani limit na speed kuma sai ya bari. Muna yawan fuskantar irin wannan matsalolin. Ina ƙara ƙwaƙulo muku irin wa'annan matsalolin ne saboda wani lokaci ‘yan uwana kanikawa sukan fuskanci irin wannan matsalan, ai ta bincike, ai ta bincike, a rasa gano menene matsalan motar. So mu wannan shine aikinmu da muka sa a kanmu. Wannan shine content ɗin da za mu dinga kawo muku a TikTok wanda ya shafi ɓangaren aikinmu. Musamman Hausawanmu na Arewa, ‘yan uwana kanikawa. Saboda muna fuskantar wasu matsaloli wanda za ka ga mutum yana wani wuri, ya yi aiki, ya koyi aiki, ogan shi ya sallame shi, yana a matsayin ogan kanshi. Sai ka ga wani matsala ya zo mashi wanda shi bai taɓa fuskantar irin wannan matsalan ba, kuma ogan shi ma bai taɓa faɗa mashi irin wannan matsalan ba, saboda irin wannan matsalan bai taɓa zuwa ba a yayin da yake koyon aiki. So ga shi kuma ya zama ogan kanshi, matsalan ya faru, sai ka ga an rasa yadda za a yi. Wani lokaci sai ka ji mutum sai dai ya haƙura ya kai ma wani bakanike a gyara motar. Wannan dalilin ne ya sa muke ƙwaƙulo irin wa'annan matsalolin, musamman masu wuya irin wa'annan wanda za ka ga ai ta yi, ai ta yi, a rasa gano meye damuwan. Muna fatan ku ci gaba da ƙarfafa mana gwiwa, sannan kuma ku zo mu taru mu haɗu mu taimaki juna. Mu burin mu mu taimaki juna, ba wai mu nuna mun fi kowa iyawa ba. Akwai waɗanda suka haife mu a cikin wannan aikin, mu ba mu san komai ba ma a cikin aikin nan har yanzu. Naku ne Injiniya Ibrahim, wanda kuka fi sani da Bin Harun Autofix. Mai fatan ganin duka injiniyoyin Arewa sun zama qualified, wanda suka fi ƙarfin kowace irin mota.